A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shehin malami Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewar mutanen da suka ɗaura wa yarinya aure ba tare da sanin mahaifinta ba sun tabka babban kuskure, kuma kamata ya yi ma kotu ta kama su. Yayin da zaɓen 2023 ya gabato, 'yan daba masu fashi da makami sun ƙara wasa wuƙaƙensu, inda suke ci gaba da tsare hanyoyi suna yi wa mutane ƙwace. Shi kuwa matashin nan da ya daddatsa kishiyar babarsa da adda, kotu ta yi masa hukuncin wan nafsi bin nafsi. Tashin hankali, marin soja a bariki. Wani matashi ya daddage ya kuma zabgawa wani ɗan sanda mari. Ku biyo mu don jin ko yana asibitin ƙashi ko kuma yana mutuwari. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kai tun da dai yau ce Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta ba wa ranar samu. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Yau da za mu faro shirin ne da batun mutanen nan da tsohon sirginsu ke zargin sun aurar da ‘yarsa ta cikinsa ba tare da sahalewarsa ba. Hasali ma ya ce har takarda ya rubuta wa masallacin da za a ɗaura auren, amma ƙarshe suka sake zagayewa bai sani ba suka ɗaura wancan aure aka biya sadaki zawaitu iyaha. A baya dai mun kawo muku fashin baƙin malamai akan auren da aka ɗaura babu sanin mahaifin amarya. Yau ma ga mu da shehin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya ce ai wannan aure ɓatacce ne, kuma babu dalilin ɗaura wa yarinya aure ba tare da izinin mahaifinta ba, ko da kuwa mahaifin nata yana can jejin garaganda.
Wanda ya fi cancantan aurar da mace shine babanta, in kuma tana da ɗa wanda ta haifa ya kai munzalin cikan mutum, shi fi cancanta ya aurar da ita. Da haka a cikin jerin waliyai masu ɗaura aure babu dangin uwa ko ƙwaya ɗaya, in dai ba shi wanda yake da haƙƙin ba ne ya wakilta su. Idan dangin uwa suka aurar da mace ba tare da izinin waliyinta na ɓangaren wato uba ba, wannan aure babu shi a shari'a, da an je kotu ma alƙali zai rushe shi. Kuma sannan idan sun yi abin da ganganci ma alƙali yana iya musu ladabi bayan ya rushe auren.
Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan, babban malami mai yin wa'azi a Kano.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.